Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 49 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ko da 'yan sanda suka karaso wajen, tuni sun gudu, haka suka ɗauki su Imran da gawar Sasi suka wuce da isu asibiti. Bayan awa 2 Imran ya farfado, amma cikin rashin sa kwakwalwarsa ta taɓo. Sai ihu yake zindimawa a cikin asibitin yana faɗin ta mutu, ita ma ta mutu. Ganin haka yasa nan take aka nufa asibitin mahaukata da shi. Kwanan shi 2 ba a samu wasu danginsa da suka zo neman shi ba. Duk da an ta sanarwa da kuma yaɗawa a gidan rediyo, amma shiru. Gashi ga baki ɗaya haukar tasa ta yi tsamarin, duk ta fitini mutanen da ke cikin asibitin. Banda ihu da magana ɗaya da yake iya furtawa, to ta mutu, ita ma ta mutu, ba abin da yake furtawa. Hakan yasa ya gagari malaman asibitin, ya tsere daga hannunsu ya koma yawo kan titi yana tsince-tsince. Duk inda ya ga yara sai ya bi su yana yi musu ihu, yana faɗin ta mutu, su kuma su biyo shi suna ihu, shi su ma suna mayar mai da waƙar ta mutu. Ita kuwa Sadiya, Allah ne ya taimake ta, ɗaya daga cikin masu kula da hotel ɗin ya zo ya share-share, ya ga halin da take ciki. Nan take je kai report, aka zo aka ɗauke ta zuwa asibiti. Amma kash, ko da aka isa asibitin da ita har cikin ya zube, sai dai aka yi ƙoƙarin ceto ta ta rayuwar. Cikin jakarta aka duba, aka ɗauko wayarta. Kiran ƙarshe da ta yi shine Hajiya Kaka. Na aka kira sau uku ana kira amma ta ki daga, daga ƙarshe ma sai ta kashe wayarta tana faɗin mara kunyar banza, wata rashin kunya ce ta sa kika kira ni, ai in dai ni ce sai kin gane kuranki. Gana aka yasa aka shiga contact ɗinta don a samu ɗaya daga cikin 'yan uwan nata a kira. Uncle shi aka fara cin karo da shi, don haka aka kira shi. Yana ɗagawa lokacin zai fita wajen aiki, aka yi mishi bayanin abin da ke faruwa tare da tabbatar masa da cewa yanzu haka an ɗauki yarinyar tasa daga hotel ɗin an kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne dinga faɗa yana maimaitawa, tare da komawa cikin asibitin ya sanarwa tare da komawa cikin gida ya sanarwa da halin da ake ciki. Babban abin da ya fi daga mishi hankali shine yanda aka tsinci Sadiya cikin wani hali a cikin hotel. A gaggauce ya ɗauki Hajiya suka bar gidan, ita ma hankalinta ya tashe. Gidan Hajiya Kaka ya je ya ɗauko ta a mota tana kuka suka nufa asibitin. Duk wani information da ya kamata a ce sun samu dangane da ita an sanar da su. Nan likita ya faɗa musu cewa abin da ke cikinta ya fita kuma tana buƙatar jini. Miƙewa Alhaji Bello tare da cewa su je a ɗebi jininsa. Hajiya Kaka na kuka ta ce kada ka kuskura ka je ka bata jinin naka. Abin da nake so a je a bincika, idan akwai na sayarwa a saya, amma ban yarda da a ɗibi jininka ba, ko da kuwa mutuwa za ta yi, tunda ita ta jawo kanta. Haka kuwa aka yi, aka kawo jini aka sa wa Sadiya. Bayan ta farfaɗo likita ya ce dole sai an yi mata wankin ciki. A wannan karan kukan da Sadiya ke yi na nadama ne da kuma kuskuren da ta aikata. Saboda ganin yawan kukan da take yi, likita ya sanar musu da a bincike ta a ji ko me yake damunta, domin tana da hawan jini kuma kukan zai iya haifar mata da illa sosai. Halin kaka da jika, nan take sai Hajiya ta jikinta ya sanyi. Zauna ta yi ta tsare ta tambaya, duk da ta san damuwarta ba ta rasa nasaba da mijin nata, amma sai ta daure tana bincikar ta. Sai lokacin Sadiya ta samu fitar da ƙwallon kuka mai sauti, tana roƙon Alhaji Bello da Sumam da Khadija ta yafe mata bisa abubuwan da ta yi musu. Nan ta dinga zayyane musu abin da ya faru tsakaninta da Imran shekaran jiya da kuma zancen saki da ya mata har uku. Tsaki Hajiya Kaka ta yi ranta ba ta ce wallahi ba zan ji tausayin ki ba, dan ke kika jawo kanki. Ai kin ga shi da yafi kowa wayo ya gwada miki cewa shi dan cikakken tantiri ne kuma dan bariki lamba ɗaya. Ai da can ina nuna miki annabi ya fi a kansa, amma kina rufe idanuwa. Dan haka ki je ke da shi, kuma ni ba za ki zauna min a gida ba tunda kirikiri kika guje ni. Can wajen uwarki za ki koma. Dan ko gidan Mamman Bello ban yadda ki je ki zauna ba, tunda baki da magana kullun sai ta baby baby. To yanzu ki je can baby ya zame miki uba. Sadiya ta yi kuka sosai ta nemi gafarar sa Alhaji Bello ya fa ƙirga. Tana jin sauƙi aka sallame ta. Da kwana 2 Hajiya Kaka ta sa ta shirya tsaf, ta raka ta har ƙauyen su, ta kai ta wajen mahaifiyarta, sannan ta jiyo. Allah sarki, al'amarin uwa da ɗa sai Allah. Duk tarin butulci da wofintar da ita da Sadiya ta hakan bai hana ta tarin gomi a batta ba hannu biyu tare da yi mata fatan Allah ya saka mata. Sadiya ta yi kukan bakin cikin abin da ta yi wa mahaifiyarta ta tare da yin nadama, tana roƙon ta gafara. A nan ta sanar da ita abin da mijinta ya mata shi da ƙawayenta da ta aminta da su. Sosai mahaifiyar ta tausaya mata tare da mata nasiha mai cike da rarrashi.
Da nuna yarda da kaddara, wanda shine abu na farko da ya fara sanyaya mata zuciya tun lokacin da abin ya faru. Rungume mahaifiyarta ta tana jin wani sanyi a zuciyarta, tare da kudurtawa za ta yi mata biyayya kuma ta zauna da ita cikin kulawa da kuma tausayawa a matsayinta na 'yarta. Bayan kwana 4 da dawowar Sadiya ƙauye, ta ɗan saki jiki sosai kuma ta ƙara jin sauƙi, sai dai yanayin rashi da kuma babu da mahaifiyarta take ciki yasa ta fara shiga damuwa. Nan dai ta yanke shawarar za ta fara wankau don ta taimaka wa mahaifiyarta da kuma ƙannanta. Gida-gida ta tura ƙannanta suka faɗo idan an tashi yin wankau a kai gidansu ana yi. Tun da safe za ta yi ta fara shara, ta haɗa wuta, ta ɗora musu abin kari wanda ya samu, sannan ta fara wankau ɗinta. Lokuta-lokuta takan tuno da rayuwar da ta yi a gidan uncle ɗinta da abubuwan da ta dinga yi na wulakanci a gidan da kuma kalolin rashin kunya da ta dinga yi musu. Ta ta kuka tana da na sanin aikata hakan. Gabaki ɗaya ta shafe zaman da ta yi da Imran, ko so ba ta yi ta dinga tunawa da shafinsa a cikin rayuwarta. Tuna Alhaji ya nadama akan abubuwan da suka faru a cikin gidansa, sannan ya ƙara samun darasin rayuwa wajen Minata akan cewa ba kowace budurwa ce ake iya saye da kuɗi ba, kuma ba komai mutum ke nema a duniya ya samu ba. Haka kuma da abin da haƙuri bai bayar ba, to rashin sa baya taɓa bayarwa. Sannan samun nagartaccen mata na gari masu zaman aure bisa amana da yarda dan samun gobe kiyamar su irin su Hajiya abu ne mai wahala a duniya. Hakan yasa ya tara su gabaki ɗaya roƙe su gafara abubuwan da ya musu marasa daɗi, kuma dukkanin sun fahimce shi tare da yi mishi addu'a Allah ya ƙara masa haƙuri da kuma juriya abin da ya faru, ya ƙara mishi arziki mai albarka. Ya amsa da amin cike da farin ciki. Hajiya Mariya ce ta murmushi da cewa, ni kuwa Alhaji ga shawara idan zaka yarda da ita. Mu da Sajiya mun yanke shawarar me zai hana ka auri Indo, yar wannan Bafulatanar da ke kawo mana tallar nono. Kaga ita a ƙauye take kuma ga ta yar fara kyakkyawa da ita, tamkar dai antin yara, tunda kana da sha'awar hakan. Kaga shikenan, ko ba komai kayi auren cire fushi, ko ya ka gani? Take ta kare magana tana kallon su Hajiya Hauwa da Hajiya Binta da ke faman kunshe dariyarsu, ganin yadda Alhaji ya zuru-zuru da idanuwa yana jinjina kai. Hajiya Mariya kenan, ke dai ba kya so a zauna lafiya. Idan ta baki na kike son ji, to ba ni ba aure a nan duniya, haihata haihata ni da shi, sai dai in a lahira ne. Ku dai kun ishe ni, amma ina da tabbacin za ku bani farin ciki na har abada. In ko budurwa sai su cika duniyar nan in son samu ne, amma ni kam na gama daga kanta, domin kuwa na gano bar na gabas take. Gabaki ɗaya daga suwashi suka tuntsire da dariya haɗe da cewa wai an ce wuya makarantar kare, har suna haɗa baki. Hirarsu suka sha cikin so da ƙauna tare da bibiya halayen junansu don gyara kurakuransu na baya da suka haifar musu da saɓani. Bayan sun gama ya gyara murya haɗe da cewa, ina son in janye maganar hulɗi a tsakanina da yarinyar Minatu, in sauwaƙe mata ta hanyar rubuta mata takardar sakinta in aika mata da ita, saboda idan za a rabu yana da kyau a yi rabuwar mutunci yadda ko gaisawa za a iya yi nan gaba, saboda ba san ta inda kuma za a sake haɗuwa ba. Amma ku me kuka gani? Ina nufin me shawarar ku akai? Hakan yayi kuwa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Hajiya Binta ta ci gaba da cewa, alhamdulillah Alhaji, hakika kayi tunani mai zurfi, kayi aiki da ayar Allah da ta ce idan za ku rabu da matan ku, ku yi rabuwa ta mutunci kuma ku bi su da kyautatawa. Kayi abu mai kyau don ga 'ya'ya nan a gaban mu ma. Ubangiji Allah ya biya ka da alkhairi. Ya amsa da amin. Cike da farin ciki ya barwa matan nasa suka ci gaba da yin hirarsu. Miƙewa ya ɗauko Minatu Miƙewa ya ɗauko wayar Minatu da ya karɓe lokacin da suna tare. Wannan wayar ta ce da na karɓe, ina son kamar yadda Allah ya umarni da mu yi saki tare da kyautatawa, in sai mata sabuwa, kuma ga taku can a gefen TV stand da na siya muku tun jiya, sai ki je ki ɗauko. Ya ƙare magana yana nuna Hajiya Hauwa don ita ce ƙarama a cikin su. Kishi gaskiya ne idan an halarci kowace mace da shi. Hakan ya sa dukkaninsu suka ji ba daɗi akan canjawa Minatu waya da ya ce zai yi kamar yadda ya canja musu. Amma sai suka danne zuciyoyinsu tare da ƙarfafa masa, kuma suka yi godiyar tasu wayar da ya canja musu. Bayan sati ɗaya kira Kabir ya bashi kwali da takarda, ya ce ɗauki Maryam su je gidan su Minatu ya kai mata, kuma ya ba babba haƙuri in ji shi idan ya iske shi. Sosai Kabir ya ji nauyin saƙon, amma babu yanda ya iya tunda mahaifin shi ne ya aike shi, dole kuma ya isar da saƙon.
Ko da suka isa ƙofar gidan, sun tarar da Alamin da Babba da wasu mutane dillalai suna zagaye gidan Babba da zai sayar ya koma gidan wani abokin sai da bashi har Allah ya sake hore masa a biya Alhaji kuɗinsa. Fakin suka yi, Maryam ta fito riƙe da wayar da takarda ta shiga cikin gidan. Shi kuma ya isko su suka gaisa a mutunce. Yana cikin faɗin wa Babba saƙon Alhaji ne Minatu ta fito a guje riƙe da takardar tana faɗin, "Yaya, yaya, Alhaji ya sake ni kuma ya ce ya yafe kuɗin da ya ce a biya shi." Ba Babba da yaya Alamin ba, ta Kabir da mutanen da ke wajen sai da suka ji kunyar maganar da ta yi. Wata irin harara yaya Alamin ya zabga mata, ta koma cikin gidan a guje. Kaɗan ya rage su ci karo da Maryam. Maryam ce ta saurin kauciya tare da rabewa gefe. Kallonta ta cike da farin ciki ta ce, "Maryam, ki yi hakurin abubuwan da suka faru tsakanina da ke. Yanayin zama ne kaka, ina fatan za mu yafe wa juna." Murmushi Maryam ta yi tana wasa da gefen mayafinta ta ce, "A'a, ni ce zan baki haƙuri, ni da na kasa fahimtar matsayinki a wajen mahaifina. Yanayin da ya shiga a ranar ne tabbatar min da cewa ke din wata aba ce da Allah ya masa jarrabawa a kanki. Saboda haka dan Allah ki haƙuri ki yafe min nima." Shiru ta na ɗan lokaci tana nazarin kalaman Maryam kafin ta ce, "Ba komai, karki damu, komai ya wuce, Allah ya yafe mana. Ya Sajiya da Shiram, suna lafiya?" "Duk lafiya suke, suna gaishe ki." Rungume juna suka yi kafin ta jiyo Kabir na yi mata wani alamun ta fito. Suka yi sallama sannan ta wuce. Fada sosai ya Alamin yau Minatu da ya shigo gida bayan sun sallama mutanen haɗe da ba su haƙuri akan fasa siyar musu da gidan da aka yi. Suka ce ba komai, ya ce mata bai kamata a ce ta yi abin da ta aikata ɗazun ba, saboda ana barin halas ko don kunya. Hakuri ta bashi sannan ta nuna mai sabuwar wayar da Alhaji ya musanya mata a madadin tata da ya karɓe, tare da bashi takardar sakin ya karanta. Nan ya ji tausayin Alhaji matuƙa daga kalamansa na ƙarshe da ya ce, "Na zaɓi in sake ki ne. Na zaɓi in sake ki ne ba tare da na karɓi kuɗi a hannunki ba, saboda wataƙila Allah zai sake kaddaro da wani zumuncin a tsakanin zuri'ar ku da kuma tawa. Kuma ina yi miki roƙon Allah ya baki mijin da zai baki farin cikin da kika rasa a cikin gidana." Matuƙa ya ji tausayinsa, amma hakan shine alkhairi a tsakaninsu. Da daddare ga baki ɗayansu suka shirya don kawai Barista Kamal ziyara, wanda ya yi Alamin na sanar masa da zancen zuwan nasu tun ɗazu, tare da sanar masa cewa Alhaji ya ba Minar takardarta haɗe da yafe mata kuɗin da ya nema ta bashi. Hakan yasa ko da suka yi sai yana gida, kuma Sajida ta shirya musu dan abin taɓawa. Tamkar dama can ta san su. Haka suka tarbe su cikin farin ciki da sakin fuska. Idanuwan Barista Kamal ya kurawa Aminatu ganin yanda cikin sati 2 ta murmure kamar ba ita ba. Ta yi wani haske da ke bayyanar da tana cikin hutu da kwanciyar hankali. Jiya ta burge shi haɗe da shiga ransa tamkar lokacin da ya fara ganin Khadijarsa. Sajida na ankare da yanda yake sata kallon Minatu da ke faman wasa da Ilham da ta sa ta saman cinyarta tana dariya. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Sai da suka yi mishi godiya sosai tare da sake gode wa Sajida da ta faɗa musu cewa ita ce ta yi tsaye kuma ta ba shi ƙwarin gwiwar yin abin da ya yi, sannan suka wuce. Bayan kwana 2 da zuwan su, ta lura da canjawar Barista Kamal da yawan tunanin da yake yi, wanda kai tsaye ranar suna kwance da daddare ta nuna mishi cewa tana roƙon shi alfarmar da ya auri Minatu don ta kwanta mata a rai. Barista Kamal da ke kwance sai gashi ya zumbur ya miƙe yana faɗin, "Kamar ya Sajida, ni fa ban ce miki ina son ta ba, balle ki ce na aure ta." Murmushi ta haɗa da cewa, "To ka rantse idan da gaske kake yi." So sake kansa ya fara yaɗa da sunkuyar da kansa. Zai yi magana ta ce, "A'a barista, kada ka yi haka, domin nakan fahimci duk wani yanayi ko canji da zaka shiga. Kuma ma bai dace ka riƙa ɓoye haka a cikin ranka ba. Kuma na san ta yi maka kyau ita ma. Idan kana tsoron zaka iya rasa ta sanadiyar shiga ta damuwa dan ka ƙara aure, to ka kwantar da hankalinka. Domin likita ya tabbatar mani da na samu lafiya sosai." Waro idanuwa ya sannan ya ce, "Matata, ya aka kika san da wannan rashin lafiyar taki?" Matsowa ce ta ɗan sakalo hannuwanta saman wuyansa. Ta jawo shi ya koma kwancen da yake yi, sannan ta ce, "A ranar da kuka fita kai da eje, bayan mun dawo da kwana 2, to a ranar na tsinci takardun a cikin aljihunka da na zo haɗa maka kayan wanki. Shine na je wajen likitan da ya karɓa haihuwar Ilham, ya mini bayani. Daga ƙarshe na roƙe shi da ya sake auna na a gani ko har yanzu akwai sauran wannan cutar a tare da ni. Kuma alhamdulillah ya ce babu ita." Ta ƙarasa magana tare da ciro mishi takarda a ƙarƙashin fulo ta nuna mishi. Alhamdulillah ya furta haɗe da rungume ta ce, "Na gode wa Allah da ya bani damar Da ya bani damar zan daɗe tare da matata har ƙarshen rayuwata. Kana farin ciki ko? Eh, ina farin ciki sosai da samun lafiyarki. Daga haka suka ci gaba da hirarrakin su na soyayya har kuma bacci ya awon gaba da su. Kafin kuma baccin ya kwashe su, sai da ta ƙara ƙarfafa mishi gwiwa akan ya sanar da Aminatu maganar soyayyarsa kafin lokaci ya kure mishi, tunda babu wata idda a kanta. Kuma ya na'am da shawarar ta, duk da ya fahimci yadda ta kai kololuwa wajen taushe duk wani kishi da zai iya zama barazana a cikin al'amarin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.